Wasa da rai kashi na 12. Bedroom ɗin ya koma ya tarar da Jamil na ta latse-latse a wayarsa. Miƙa Jamil ya ce, "Na ji yadda kuka yi da Ummi. What will you do with her? Wai ma aka yi ta shigo nan ne? Ko ɗauko ta kai?" Ya tsare shi da idanu. "No mana. You know me zan yi aikata hakan wa 'yar uwata ba. Amma she give me no choice, ita ta kawo kanta." "Kar ka ce min ita ma ta zama victim." I'm thinking of what to do with her. Shiru yayi kamar yana nazartar wani abu. Kallon Jamil ya ce, "Look, je ƙasa ka jira ni, zan fito yanzu. Me za ka yi mata?" Cike da ƙosa ya ce, "Just do as I say. Ban son wannan yawan tambayar nakan, ka sani." Juya ya fice ya bar ɗakin. Yana fita Jalal ya sanya key ya rufe ƙofar gadon ya nufa ya yi tsaye yana kallon ta. Hannu ya sa ya cire rigarsa haɗe da wandon, nan da nan wutan ɗakin ya ɗauke. Ba jima wani wuta daga kowane kasuwar ɗakin ya kama da wuta. Wani irin wuta ne, ba shi ba ja ba kuma shi ba pink ba. Halittar jikinsa ya canza ga baki ɗaya, ya zama wani irin halitta. Gashi suka firfito a jikinsa, jikin nan nasa ya murɗe kamar ba Jalal ba. Lokaci guda ya sauya ya zama wata halitta daban. Hannunsa ya sa ya juya ta, ya cire mata kaya ya yi mata tsirara. Ware ƙafafunta a hankali ya kwanta a kanta ya mata rumfa. "I hate doing this, but you give me no choice. Rawar kanki ne ya jawo miki," ya furta haɗe da kawar da kansa gefe. Hannu ya sa ya shafa gabanta. Wasu maganganu ya faɗa wanda na kasa gane abin da yake faɗa. Shi ba Hausa ba, ba Turanci ba, kuma ba Fulanci ba, sannan ba Larabci ba. Joystick ɗinsa ya kama da ƙarfin gaske ya sanya a gabanta. Yana lumshe idanu. Ita ko motsi bata yi ba, don kwata-kwata ma bata a duniyar gabaki ɗaya. Kaiwa yake yana kawa a kanta ta dukkan ƙarfinsa, yana ciza red lips ɗinsa. Hannu biyu ya sa yana kama kwantaccen boobs ɗinta yana ya ja tsaki haɗe da faɗin, "Abu kamar slippers." Ya na sex da ita. Ya ɗauki kimanin mintuna 20 sannan ya ƙyale ta. Yana sauka a kanta wutan ɗakin ya dawo, wutan da ke ci kuwa ta mutu. Wani irin miƙa ya taku ya fara yana jin jikinsa. Yana jin kansa ya shige banɗaki. Wanka ya yi, ba daɗewa ya fito ya kuma shiryawa cikin ƙananan kaya, designer ce rigar da wando. Duka iri ɗaya ne, navy blue, ya yi matuƙar masa kyau. Ya haska farar fatarsa. Sai da ya feshe jikinsa da turarukansa, kai tsaye kanta ya nufa, hannunsa ya ɗaga ƙafarta ya sa yatsa gabanta, wani ruwa mai kamar ɗiwa ta ɗan da ɗan jini ya cika ya ci a ciki. Na gani ya yi murmushi ya furta, "An wuce gun." Maida mata kayan jikinta ya yi, ta dawo tsaf kamar yadda ta shigo a ɗakin. Ƙofa ya tsaya ya furta, "Hafsa. Hafsa," da wata iriyar murya wadda ba nashi ba. Miƙewa ta ta zauna, murmushi ya kuma yi ce, "Tashi ki tafi." A hankali ta tashi ta nufi ƙofa tana dafa da kanta. Kallon ta yake, "Me ke damun ki?" "Ban sani ba ya Abdul, kaina ke ciwo, zan je na sha magani na kwanta." Ta baki kawai yayi ta yi gaba yana biye da ita. Jamil na hango sa sai miƙe yana kallon su. Har ta zo ta wuce shi yana kallon ta. Zama Jalal yana kallon Jamil da ke kallon sa baki a buɗe ce, "Ya isa haka mana kallon nan fa. Ya ka fara bani tsoro, Prince. Me ka mata ne?" "Na mantar da ita abin da ta gani, har abada ba za ta kuma tunawa ba." "Dama is possible ne haka? Gashi nan ka gani? Look, tashi mu fita mu dan zagaya mana. Na gaji da zaman gidan." Miƙa yayi gaba abin sa, Jamil na biye da shi kamar raƙumi da akala yana mamakin Jalal. Ummi na ɗakin ta sai Safa da Marwa take. Ta sa an duba mata Hafsa amma babu ita, babu labarinta. Wani daga cikin bayan ne ya shigo ya duka ƙasa, ran shi mun duba ko ina amma fa ba mu ganta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dafa kanta. Hafsa ta hango ta shigo ɗakin tana laye, da sauri Ummi ta riƙo ta haɗe da zaunar da ita. Hafsa na jin laushin katifa ta sulale ta kwanta. Hannu Ummi ta ɗaga masa kai ya rutsuna haɗe da miƙewa ya fice. Sauran bayan ma suka da ke gurin suka bi bayansa. Dafe goshin Hafsa ta ce, "Ina kika shiga, Hafsa? Me yake damun ki ne haka? Na ganki wani iri." "Babu Ummi, barci nake ji, ki ƙyale ni," ta faɗa idanunta a rufe. Tana turo baki. Gyara mata kwanciya Ummi ta yi haɗe da rufe ta da duvet ta fice ta bar mata ɗakin. AM. Ɗakin Ummomi ya nufa. Buɗe ƙofar ya haɗu da sallama. Ɗan ɗago kai momin ta da ke kan sallaya ta yi ta amsa ciki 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 ta ci gaba da karatun Hisnul Muslim da take yi. A kan sallayar ya zauna, shi ma kasantuwar sallayar babba ne, kai a ƙasa ya ce, "Mummy, ina kwana?" Shiru ce ba ce da shi ƙala ba. "Ayya Mummy, dan Allah ki daina min silent treatment ɗin nan, wallahi zuciyata ba za ta ɗauka ba. Kar ki fushi da ni dan Allah." Ya faɗa kamar shi mai shirin kuka. Ajiyar zuciya ta yi, ta rufe Hisnul Muslim ɗinta ta ɗago idanu ta sauke shi a cikin nasa. Ganin irin kallon da take masa ne yasa yayi saurin sunar da kan ƙasa. "Abdul ta kira sunansa, muryar ta nuna muhimmancin maganar da za ta mishi. Ba tare da ya ɗago ba kansa ya amsa da "Na'am Mommy." "Dole ne fushi da kai am.
Sabida baka jin magana ta kuma ka raina ni. Jiya mahaifinku ya cika shekara 15 a gidan yari. Baka taɓa zuwa ba ka dube shi, babu yadda ban yi da kai ba. Amma ka ƙi zuwa har ya kai ya kawo kana min tsawa. To me zan maka? Banda na zuba maka idanu tunda ka zama kai ne a sama da ni, ni kuma ce ƙasa da kai. Kai a ƙasa ya ce, ba haka ba ne Momi. Kin kai kuma kin isa ki sani ne, amma Momi har yanzu ina jin zafin abin da ya aikata. An tsangwame mu, an zage mu, duk shi ya ja mana. Ba a ganin mutuncin mu a cikin gari. Duk inda muka shiga ana faɗin mu ne 'ya'yan wanda ya kisa saboda kishi. Momi, shin kin san zafin da nake ji a hakan? Ni yanzu na kai matsayin da babu wanda ya isa ya yi min wata magana a gaban idanuna. Amma Princess fa, kin san me take facing? Idanun nasa sun yi ja, jijiyoyin kansa suka farfito, yana wuce kamar wani mayunwacin zaki. A zuciya ta sauke, sam sam ba haka zancen yake ba. Amma ba zan iya sanar da kai gaskiya ba. Ta faɗa a ranta a bayyane kuma ta ce, shikenan AM. Zan je ni kaɗai kamar yadda na saba zuwa, ba zan tilasta ku ba. Ni uwa ce, na san ciwo da raɗaɗin da kuke ji akan hakan. Momi, kar ka ce komai. Ta sa hannu tare da share hawayenta. Insha Allah maganar ta wuce, ba zan kuma sake ɗago ta ba. Ina fatan wata ran za ku yafe wa mahaifinku, sannan za ku girmama shi a matsayinsa na mahaifinku. Za ka iya tafiya. Yana son yin magana amma babu fuskar yin hakan. Jiki a sanye ya fice a ɗakin. Abdullahi na hango zaune da Awal a falon baba, suna zaune a ƙasa yayin da baba ya zauna akan kujera yana sauraron Awal ɗin. Ya riga baba ya ce, na ji bayanan ku Awal. Amma ka sani ni ba zan yanke hukunci ba haka kawai ba har sai na je gidansu na kuma tabbatar da zancen nan. Kallon Abdullahi Awal ya yi, shi ma Abdullahi shi ma yake kallo. Abdullahi ne ce, to ai baba ba sa unguwar. Ban gane ba sa unguwar ba. Ƙaura suka yi, Awal ya faɗa. To ikon Allah, ya aka yi haka bayan da labari? Baba, mu ma a bazata maganar ta zo mana, yanzu haka suna Oji Kwatas. Wannan saurayi nata ne siya mata gida, suna can dukkan su. A makankance baba ya ce, har da Malam Adamu? Ya tambaya na riƙe da baki. Eh baba, Awal ya bashi amsa. Abdullahi dai shiru bai ce komai ba. Kamar ruwa ta cinye shi, asha. Ai ko dole mu nemi gidan, faɗin baba. Na san gidan. Abdullahi magana a karon farko. Kallon shi baba yana tausayin ɗan nasan. Ya san irin son da yake wa Zainab. Yana fatan zancen da ake ƙarya ce. Shikenan, za mu je gidan bayan bikin su Salima, su Maryam insha Allah. Kuma menene ke ciki za mu sani. Godiya suka masa suka miƙe suka fice daga falon. Mama da ta laɓe tana jin duk yadda suka yi ta riƙo hannun Abdullahi tana faɗin, ba ga irin ta ba. Ka gani ko? Illan bijirewa iyaye kai ga tattabara. Yanzu wa gari ya waya. Yarinyar da kake so ɗin ta zama karuwa. Zan ga inda zaka aura min karuwa ka kawo min cikin gidana. Halima, ya isa haka. Kin manta gargaɗin da na miki akan aibata yarinyar nan da kike ko? Ba aibata ta nake ba, ai na daɗe da jin maganar a unguwa, kawai dai ba mu taɓa maganar ba ne. Amma tun da shi da sakaran ya je ya gane wa idanunsa, ai magana ta tabbata. Ta faɗa tana harare-harare. Mama, ki kwantar da hankalinki. Da Allah ki daina, ba zan iya ma auren ta ba. Saboda na tsorata matuƙa da lamarin Zainab. Na fasa auren nata, sannan zan koma makaranta. Yana kaiwa ne ya shige ɗakin sa, Awal ya bi bayansa. Mama kuwa murmushi zai haɗu da faɗin, alhamdulillah, kai Allah na gode maka. Girgiza kai kawai yayi, baba ya fice daga gidan. Bayan wani lokaci, a yau ne ɗimbin jama'ar da ke unguwar Malam Inna da ma kewaye suka shaida auren 'ya'yan Malam Usman Mele, Fatima Usman Mele da angonta Bashir Tukur, sai Hauwa Usman Mele da angonta Ayuba Ismail. Biki yayi biki kuma yana tafiya da ya kamata, duk da cewar ba a yi wani event ba sai walima na mata da maza daban-daban. Amare sun sha kyau iya kyau, haka ma iyayensu da yayansu Abdullahi. Kana ganin su zaka gane cewa kwata-kwata baya cikin walwala. An kasa gane kansa, mutane sai tambaya suke, saboda duk wanda ya san Abdullahi ya san shi mutum ne mai fara'a da yawan dariya da mutane, kuma yau shiru-shiru kamar ba shi ba. A cikin sati 2 zuwa 3 ya lalace, ya baki, ya rame kamar ba shi ba. Ƙannensa da mama babansa suna matuƙar tausayinsa, amma ban da mama saboda ita ranta fes yake. Duk wanda ya tambayi me ke damun Abdullahi sai ta ce yayi zazzaɓi ne, a haka har bikin ya fara watsewa. Mama Abdullahi, biki yayi armashi gaskiya, kun yi ƙoƙari sosai wallahi. A wannan marar aurar da 'ya'ya biyu fa ba wasa ba ne. Faɗin maman Sani tana cikin matan da suke zazzaune ba su tafi ba tukunna. Ɗayar matar ta ce, wallahi kuwa sun yi ƙoƙari matuƙa. Fatanmu shine Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Duk suka amsa da amin. Sauran auren auta za mu kuma dawo baɗi idan Allah ya yarda. Faɗin maman Sanin tana murmushi. Ke kuwa ke maganar Salima ita da har yanzu bata gama makaranta ba. Ai da sauranta, maman ta faɗi tana ‘yar dariya. Haka ne kam, kin ma tunasar da ni wata mai kamawa ne bikin Abdullahi da Zainab ‘yar gidan Saratu ko?
Nan da nan annuri da ke fuskar mama ya ɗauke kamar bata taɓa dariya ba, ta ce, "Ai Abdullahi ba zai an ɗaga bikin ne zuwa wani lokacin, akwai abubuwan da ya kamata a ce ya kamata kan bikin, kila zai kai wata shekarar ma." Larai kanwar maman ta taɓi zancen tana gyara gudun kar mama ta faɗi wata maganar da ba daidai ba. Ƙirƙirar murmushi ta ce, "Eh, kin san abubuwan ne sai a hankali, ga yanayin rayuwar da tsada, baya ga kuma kusan kuma bikin ƙannen sannan shi yayi. Allah sarki, Abdullahi akwai ƙoƙari ai. Allah dai ya yi masa albarka, ya dafa masa." Damin suka amsa da ɗaɗɗaya suka fara watsewa kamar waɗanda za su kai amara. Cikinsu akwai dangin mama, ƙannenta da kuma wasu daga cikin dangin baban. Bayan mama da baba sun yi wa amarar nasiha mai shiga jiki kamar da kowane uba da uwa suke wa 'ya'yansu, suka sanya musu albarka da fatan zaman lafiya da samun zuri'a ta gari. Ƙarfe 3 na yi motocin ɗaukar amare suka fara zuwa, motan da zai ɗauki Fatima ne suka fara zuwa. Kasantuwar ita Bauchi za a kai ta, mijin nata ɗan Gombe ne amma lecturer ne a Bauchi State University. Ba jimawa masu ɗaukar Hauwa su ma suka zo, ita kuma ɗan cikin Gombe, gidanta take a Abuba Shango. Abdullahi ne ya riƙo hannunsu, Fatima na daga dama, Hawwa'u na daga hagu. Takawa suke gwanin burgewa. Amaren sun yi kyau cikin suturarsu da suka sanya, kana ganin su ka kasancewar kuɗi daidai arzikinsu, sannan zaka gane wankan na amare ne. Har motar da zai ɗauki Fatima amarya ya rungumar shi ta yi tana kuka, shafa kanta yana mai share mata hawaye. Ya buɗe motar sai duka suka rungumi juna da ƴar uwarta suna kuka rabuwa da juna. Ganin suna ɓata lokaci ne ya ɓamɓari Fatima a jikin Hauwan ya saka ta a mota yana musu fatan a sauka lafiya. Hannun Hauwa ya riƙe, ita ma ta buɗe mata ƙofar motar, ya buɗe mata ƙofar. Kuka ta fashe da shi ta rungume shi tana kuka sosai. Kaf cikin ƙannensa sun fi saba da Hauwa kasantuwar ita ce mai sanyin hali a cikinsu. Kuka take sosai tun yana rarrashin tare yayi shiru. Sai bubbuga bayan ta kawai yake, don shi ya tabbata idan ya buɗe baki shi ma zai iya kuka. Matan da ke gun ne suka zo suka janye ta daga jikin shi tana ƙara tsananta kukan da take. Mama kuwa kasa fitowa tai, tana tsakar gida tana jin kukan da suke, ita ma kukan take, sai faman share hawaye take da bakin zaninta. Salima ce ke zaune gefen tana ta bata baki kasantuwar duk matan suna waje. Ana sa Hawwa'u a mota yayi saurin barin wurin ya wuce cikin gida. Salima na jin ƙarar motar ta fito da gudu ta shige cikin motocin da za su Bauchi sabida da ita ma za a yi rakiyar. Awal na ganin Abdullahi ya shige ɗaki ya saurin bin bayansa. A ɗaki ya tarar da shi yana zaune a bakin gado kansa a ƙasa yana tuna abubuwa da dama, ta wani ɓangare matsalarsa da Zainab, gefe guda kuma kewar ƙannensa da zai yi. Dafa shi a kafaɗa Awal ya yi don ɗagowa ya ga Awal ne, mai da kansa ya bai ce da shi ƙala ba. Hawaye yana sauka kamar famfo. Zama Awal, abokina, lafiya ko wani abin ne ya faru? Girgiza kai Awal ya yi, sai yanzu ya lura da hawayen da yake kwaranya a idanunsa. Haba Abdullahi, sai ka ce ba namiji ba? Na san shaƙuwar da ke tsakaninka da ƙannenka, amma gaskiya ban tunanin haka daga gare ka ba. Kana zubar da hawaye? Kar ka manta fa aure suka yi, sunna za su raya, addu'a ya kamata ka musu ba kuka ba, sai ka ce mace. Shishsheƙa Abdullahi yake yi cikin muryar kuka ce, "Ni ba kukan tafiyar su Fatima nake ba. Duk da cewar na san gidan zai min faɗi, zan yi kewar sosai. Kawai tunani da ba da don matsalar nan da ta faru ba, da yanzu za a fara lissafin aurena da Zainab saura sati 3. Kaga Abdullahi, ka daina zubar da hawayenka akan wacce bata damu da kai ba. Just focus on yourself. Ka ganka kuwa duk ka fita hayyacinka? Ka rame ka lalace kamar ba kai ba? Wannan ma abin kunya ce wallahi a ce akan mace ka shiga wannan halin." Cike da ɓacin rai maganar saboda ya fara ɓata mishi rai akan maganar Zainab ɗin. Baka san menene so ba Awwal, da ba za ka ce haka ba. Na sani mana, tunda dai soyayyar ni ma ina yi, ko kuma ina na yi ko in ce ina kan yi, amma ni ba haukar da kake nake yi ba. Wacce nake so tana so na, ni ma kuma ina son ta, ba kamar taka da take haukar ta kai kaɗai kake haukar kai kaɗai ba. Yana hararansa. Murmushi Abdullahi, kai kanka shaida ne Zainab ta so ni. Alhamdulillah. Ya daga hannu sama. Na gode wa Allah da kai da kanka kace ta so ka. Meaning yanzu ba ta son ka, that was present. Ni wallahi takaici da mamaki kake bani. Yarar ta ce ba ta son ka, kuma ta ce ba za ta aure ka ba, amma ka tsaya kana damun kanka a kanta. Ya ƙara shi yana mai jan dogon tsaki. Point of correction. Zainab bata ce ba ta so na ba. Ya faɗa yana murmushi. Awal ji kamar ya kai masa bugu. Enough da Allah. Idan ka ci gaba da maganar 'yar iska yarinyar nan tabbas zan iya fasa maka baki. Ya maganar zuwan ka Saudi ne? Ka gama ne ko komai ko har yanzu? Eh, na gama kuma, jira nake idan muka je gidansu Zainab sai na sa ranar tafiyar. Amma da Allah na roƙi ka kar ka tuna, kar ka kuma kira da 'yar iska. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ya faɗa haɗe da haɗa hannu wuri guda alamun roƙon. Baki a buɗe yake kallon sa haɗe da faɗin, "Eh, lallai na yarda. Na kuma amince da kalmar da ake faɗin cewar so makaho ne. Wato love is blind."
Allah ya taro ka ya kuma baka lafiya. Ba amin ba in dai akan Zainab ne. Idan na fahimce ka, za ka fa iya auren ita kuma ka zauna da ita ko? Tsaf ma kuwa. Idan har za ta amince da hakan, ya amsa yana kallon cikin idanunsa. Amma ko ka faɗa wa mama ka fasa auren? Na faɗa ne kawai. Baka ji irin maganar da take akan ta ba ne? Gara kai, ni yunwa nake ji. Ya nufi inda aka jera food flask daga gefen ɗakin. Bakin gadon ya dawo ya zauna haɗe da miƙa masa spoon, shi ma ya riƙe ɗaya. Kwanciyarsa yana kallon saman ɗakin ba tare da ya karɓi cokalin ba. Na ƙoshi. To ai kenan. Ya ƙara yawa. Awal ya faɗa yana mai bismillah ya fara cin abincinsa hankali kwance. Zainab kwance take a ɗakinta tana huta gajiya saboda jiya suka dawo daga Alhaji Yusuf ɗin, duk a gajiye take. Tana latsa-latsawar ta shiga nan ta fita can, tana tsaka da haka ne call ɗin Nusi ya shigo. Ɗagawa ta yi faɗin, "Hello mutuniyar, ya ne? Lafiya lau, kina gida ne?" Nusi ta tambaya. "Ya, ina nan, akwai wani labari?" "Eh to, kusan hakan ne, zan zo ne, akwai inda zamu je." "Ok to, ba dama, sai kin zo ɗin." A tare suka kashe wayar. Nusaiba ɗakin Umma ta nufa akan sallah tarar da ita da alama ta idar da sallah ne. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida ta cike da sakin fuska ta amsa, saboda kwana 2 bata yi rashin jin da ta saba ba, kuma yanzu babu inda take zuwa, kullum tana gida. "Lafiya kuwa wata kamar da magana a bakin ki?" Umma ta tambaya ganin Nusi ta rarraba idanu. "Lafiya lau Umma, dama na zo ne in nemi izinin ki. Jiya ne Zainab ta kira ni cewar jikin baba ya tashi ne, nake so na je na duba shi." "Allah sarki, bawan Allah nan yana shan wahala wallahi. Allah ya bashi lafiya," ta amsa da amin. "Amma Nusaiba, da yamman nan zaki je? Ba za ki bari da safe ki je ba? Jiya da ta kira ni kuka take sosai wallahi, kuma kin ga idan na ce zan bari sai gobe abin bai yi ba." "Eh to, kuma haka ne. Shikenan ki je, amma kar ki daɗe. Idan kuma kika je kika zauna kin san sauran da Ahmad za a ke casa min ki. Ya casa min ke ne kuma taya shi zan yi, kin san kuma zan aikata. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo, idan ma da wani abin zan kira ki na sanar da ke. Da dai kin taimaka wa kanki. Idan kin je ki haɗa da maman Zainab ɗin kan nan, zan zo na duba shi, ki kuma gaishe ta da jiki." Miƙewa tana murmushi to. Tana miƙewa tai tana murmushi to, insha Allah. Bari na je na shirya. Ta fice da sauri. Ɗakin ta shige ta shirya a gurguje, hijabi doguwar ƙasa ta saka, golden color ta yake sosai kamar ba ita ba. Har ɗakin Umma ta shiga ta ce ta shirya, a dawo lafiya ta mata, ta fice daga gidan. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like na maɗa page na gaba.